Abu na gaba shine zai yuyu addini ya umarni da kada a faɗa ma mutane wani sashin ilimi, idan faɗa masu wannan sashin ilimin zai iya zama fitina gare su. Watan ba dole ba ne ga malami, ballantana ga manzo, ya faɗa ma kowa da kowa dukkan sassan ilimi. Ba mamaki ya ɓoye ma mutane wani sashin ilimi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗi a wani hadisi, ko da yake an yi magana cikin hadisin amma wasu sun inganta shi, kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma yasma. Watan wasu sun ce mauqufi ne, maganar Sayyidina Ali ne, wasu sun rafa'a shi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ishi mutum ƙarya, mutum ya isa babban makaryaci ya zama duk abin da ya ji yake faɗa. Wani hadisi kuma yana cewa khatibun nasa ala qadri uqulihim aturiduna an yukazzaba Allahu wa rasuluhu. Ku yi magana da mutane gwargwadon hankulansu, kuna so ne a ƙaryata Allah da manzon Allah? In kuka yi magana da mutane a abin da ya wuce hankalinsu, ya wuce iliminsu, ya wuce riskansu, zai yi su ƙaryata, ƙaryatawan ya zama kuma ƙaryatawa ne ga abin da yake ya inganta daga wajen Allah ko ya inganta daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka ba dole ba ne, bal malamai ma abin da suke cewa in kaga mutum yana faɗin duk abin da ya sani to alaman jahili ne. Shi malami, bambancin malami da jahili wajen karantarwa, shi malami yana mura'atin khatirin ɗalib, wato yana mura'atin ukul ɗin ɗalibansa ne, yana kula da watan wani irin matsayi ne wannan ɗaliban suke, don haka ta yaya zan magana da su yanda za su fahimta. Shi ko wanda malami ɗan ƙarami ɗan tatata wanda ba cikakken malami ba, shi ƙoƙarinsa ya zai yi ya zo da baƙin abubuwan da zai burge a ce ya fi kowa karatu.